Tinubu ya ci zaɓe 2027, kana so ko ka so? Kwarai kuwa.
Ya ci me?
Ya ci zaɓe.
Maja fa ka ce zai yi.
To da za maja?
Ko sa 'yan Najeriya su san
Na ce da kai ga mun ɗan takara guda ɗaya kaf a Najeriya.
Suna can suna shiri za su yi.
Tambaya ne maka, waye ɗan takarar?
Ya za ka yi da ƙungiya da aka kafa?
Shine na ce
da aka ce daga arewa ake juyin juya halin
Ka saurara, wannan ya ce maja za a yi, to da za maja.
Yau ma dai barkamu da sake ganawa a cikin wannan sabon shiri mai suna Musa Jakadan Tinubu. Za ku ji cewa ya zuwa yanzu dai mai tunanin a shekara ta 2027 a ce shugaban ƙasa Tinubu ya sha ƙasa a cikin ƙasa, to ya sani ya kasa, amma kuma yana kasa. Domin dai babu shakka sha biyu saura kwata ya sake lashe zaɓensa, a cewa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Yana faɗin hakan ne cikin wani shiri duk sati da yake gudanarwa a kafafen watsa labarai sama da 10 domin gawa 'yan arewa amfanin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ya ce hakika irin wannan lokaci ya kamata a sake bashi dama domin yana da kishin na ƙasa. Har ma dai Honorable Musa ya musa da laifukan da ake ɗora shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, inda ya ce babu shakka akwai buƙatar duk wani laifi a ringa kallon laifin gwamnoni kafin shugaban ƙasa irin wannan ƙarni. Honorable Musa Ilyasu yana faɗin hakan ne da nufin saka rigar kariya ga shugaban ƙasa kan sabuwar doka haraji da ya ce a yanzu shugaban ƙasa ya ce a koma a je a duba ta.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da bill wanda ya ɗauki hankali an ta abubuwa, wanda ni mai kishin arewa ne, wanda yake sauraro na, ina tare da Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, kuma har gobe haji bi taron ya ake da su.
Duk abin da suka kawo baka suka?
Ba suka, ai da abin da aka kawo, ai ni na fara cewa mu haɗa kanmu, gwamnoni su fara haɗa kansu, tunda yanzu Allah ya sa an cire tallafin mai. Ne maka tambaya kai ɗin nan ne wa tambaya, Kabiru Hayin Hagu, na ce ka taɓa jin gwamnoni sun yi mitin sun ce tunda talaka ina cikin garayi ko muna samun kuɗi da yawa a rage?
Na gaya ma na ji.
Waye faɗa?
Ni na ji.
Na ce waye faɗa?
Gwamnonin ne suka faɗi.
Wanda faɗa? Ka gaya mu, zai kawo mun da hujja da hoto.
Ranar ce na manta ma za a kawo maka.
Ka kawo hoto ka saka duniya muga gwamnan da ya fito suka yi taro su 36 suka ce a cirewa talakan Najeriya tallafin mai yayi yawa. Babu abu.
Shi yasa kai shiru akan wannan buƙata ta shugaban
Abin da yasa abin da yasa buƙata ta shugaban ƙasa da aka kawo, ai shi Tinubu mai sauraron buƙata ne.
In ya ga wuya ba?
Ko ba wuya, ai ba har babu irin wuyar da ba gani ba ya canza. Sanda aka zo aka kawo wuyar kuɗi, ai bai canza ba. Shi shugaba ne na demokradiyya. Sanda ake mutuwa a ATM aka canja kuɗi, mutane ka san mantawa suke.
Amma nan fa muka yi zanga-zanga ya ƙara mana.
Saurara ka ji, ni daɗin da nake ji.
To.
Ya kamata duk wanda yake harkar siyasa ya riƙa tunawa da wani abu guda, ita hawa uku ce.
To.
Na farko zan buga misali da kaina. Shekara 20 ko shekara 14, 12, 16 mun yi wa al'umma hidima. Duk wannan abin da ake faɗa a social media da waye, mun raba babura dubunnai, mun raba maka dubunnai, mun ba da jari dubunnai, mun taimaki al'umma dubunnai. Amma tun da lokacin ya wuce, sai dai wanda kai wa alferin wata ran in ya ganka ce kai, ba na mantawa. Jirgi na hawo da wani mutum, ba sai na faɗi sunansa ba, kawai yake gaishe ni, ban san kowaye ba. Muka sauka, na ce malam ban san ka ba, sai ce a Kano nake. Wata rana mun je aikin maka, kai shigar da mu mota, kace a je mun zalafa, a je wajen jifa, a dawo Mina. Kaga alheri kai mun, shi yasa nake gaishe kai shekara 20 da wani abu. Nace na gode. So duk wannan abin da ka gani, akwai irin wanda mun yi hidima a baya, amma saboda ta daɗe ba a maganar mu, ta wuce. Akwai masu hidima wanda suke kan mulki, wanda yanzu nan tun da mulki ake yi, ko me ka zo ka faɗa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, za ka zo ka kare. Akwai kuma waɗanda bayan an sauka daga kan mulkin suna da abin dama, suna taimakawa mutane iya gwargwado, za a gode musu. Sannan akwai kuma waɗanda ɗauko kuɗi za su yi a jaka idan takara ta rage wata 6. Kai ɗin da ka daɗe kana wannan hidimar da irin wanda muka yi ta dama, an daina maganar mu, sai a ce a ga wani ya fito, ga wani ya fito, a wani faɗa kuɗi a gidan abu kaza yake, ai ma'aikacin kaza ne da kuɗi a gurinsa. Kai da ka daɗe kana wahala an manta da kai, sai kuma a fara maganar wanda ya fito a cikin wata 2 ko 3 ko 4. To kala kala ce jam'iyya, kala kala ce siyasa. Shi yasa tun da Allah ya sa mai girma shugaban ƙasa ya kawo wannan abu, kuma ko yau na gani mutanenmu na arewa, ƙungiyar arewa, in ta abu ba daidai ba ina suka, in ta abu daidai zan yabe ta. Yanzu na yabe ta, sun ɗauko Makarfi, harka kuɗi ya karanta, tsohon gwamna. Sun ɗauko wani profesa ɗan dago, malami na ne ma, ina jin a BUK akwai program da muka yi na public speech and public speaking na profesa ɗan dago, masanin harkar kuɗi ne, ina jin har kwamishina a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To kaga su suka gano area wadda take da matsala, Sai su cire, sai a gaya wa 'yan majalisar mu, sai a zauna lafiya. Kaga in ma da wani abu da aka ƙunso, shugaban ƙasa ya ba da dama a duba kuma a saka abin da yake daidai. Kaga mun gode Allah. Amma da abin da zaka zo ka ce zaka yi shi kai kadai, to akwai matsala mai
Baka ji abin da akwai Anya ya ce ko ana so ko ba so, duk wanda zai
Wannan kuma ɗan jarida shi ga dama ya fassara, amma dai fassara ta ni da na gane, tunda ku akwai irin taku da kuke ruɗa jama'a. Shi abin da ya faɗa, ya ce wannan majalisa ba za a zo a yi watan a cusa mana bakin ciki don kawai an kawo aikinmu a ce sai an mana ba daidai ba. Duk aikin da muka gaya mai daidai ne, za mu bi shi. Duk wanda muka gaba mai daidai ba ne, za mu bi daidai. Abin da ya faɗa kenan.
To me kawo wannan magana?
Abin da Barau ya faɗa
A daidai lokacin da aka ce a jingine ma.
Ai rigingimu ake ta yi, ai rigima ake. In ka ɗauki wannan abin, ai abu ne wanda yake simple. Ka kawo kuka, na ce zo a duba kuka, shikenan. Ka kawo wata matsala wadda za ta cuci mutanen arewa da Borno da Maiduguri da Kano da ina ne, mu yan arewa, an kawo kuma inda za a cire wannan matsala a gyara inda abu zai daidai.
Gwamnan Maiduguri ya yi kuka, gwamnan Nasarawa
Shikenan. Ai wannan duk an gama kanta, duk an gama. Kukan da suka kawo yanzu an ce a cire kukan, a kawo abin da arewa za ta ji daɗi a tona.
A jira gani, lokaci shine dai alƙali.
Wannan Allah yadda alƙan an jira ma Tinubu ne shugaban ƙasa da shekara.
An yi Shugaban ƙasar nan suna da yawa.
Tinubu ya ci zaɓe 2027, kana so ko ka so, ƙwarai kuwa.
Ya ci me?
Ya ci zaɓe.
Mata ka ce za yi.
To da za a maja?
Ko sa 'yan Najeriya su san kwakwa
Na ce da kai ga mun ɗan takara guda ɗaya kaf a Najeriya.
Yayan suna can suna shiri za su yi.
Tambaya ne maka, waye ɗan takarar?
Ya za ka yi da ƙungiya da aka kafa da aka ce daga arewa ake juyin juya halin
Shine na ce ka Ka saurara, wannan ya ce maja za a yi. To da waye maja? Peter Obi an haɗu, Kwankwasa an haɗu, Atiku an haɗu. A inda matsalar take zuwa a takara, kar ka manta fa da dukkan mu ɗaya, amma duk takara ta zo ta tarwatsa mu, wasu suka fita suka koma gurin Kwankwaso.
Ya abin da ake cewa, honorable.
To ga mun, Atiku ne zai haƙura da shugaban ƙasa ya ba Kwankwaso, a ɗauko Peter Obi ya mataimaki, wanda Kwankwason nan ma ya faɗa cewar ya fi Peter Obi gogewa, har aka fito kaba labarai ana rigima da shi.
A kaka ka juya mai kalamai, cewa yi kowa ya kawo abin da yake da shi a ƙasan.
Ba haka bane, ba haka bane. Ai muna yi ya fi cancanta.
Amma dai ai yanzu jiki magayi.
Shi ne nake gaya ma.
Kowa yanzu ya dan
Ai ba ma ɗaukan wannan darasin, da muna ɗaukan darasi, Alhaji, muna ƙauna arewa, mun yarda da shugabanni. To ina so in tabbatar maka, ai da ba da aka zo Atiku ya fito takara ɗan arewa ne, Kwankwasa ya fito a nan Kano, ai a ciki yake lalata jam'iyyar, ya fito ya kafa tasa.
Yanzu ina ka tsayar dan arewa ɗaya zaka bi shi?
Ai wannan ya danganta, ba za a iya ba ai.
A wa kishin arewa zaka
Ya yi nan nake faɗa, ai ba Kwankwason ne kawai ba, akwai yan arewa wanda suka tsaya a sauran
Misali yanzu da ake magana cewar za a yi juyin juya hali daga ɓangaren waɗanda suke jin cewar ana yin abin da ba daidai ya kamata a
Talaka fa ya yi juyin juya hali daga kan Buhari, ya yi kuma kyakkyawan zato, ya ga inda ya tsinci kansa.
To kana nufin ba za a ƙara samun
Ba wani haɗuwa da za a sake. Tinubun nan dai mun zaɓe shi, zai ƙara shekara 8.
Anya kana Kana jin furcin 'yan Najeriya kan shugaba Tinubu?
Daga nan sai mu juyin hali.
Musamman arewa.
Ai mantuwa ake ba, na gaya ma ban yi kara yanzu.
Mantar da mutane za ku ƙara yi?
A'a, duk abin da muka yi na alheri, ai kaga wani ya manta ba a maganar sa.
Ka fa kai matsayin ce ake Allah kai kake da wannan shugaba, ka fi mu son kayan ka ɗauke shi.
Wannan kuma Allah shi da zuciya yake aiki, ba da son zuciyarka ba.
Saboda ya za ku da yake ciki.
Domin da ta irin wannan za a yi, wani malamin ma ko wani wanda yake kiyayya ko kai ko wani ɗan Najeriya ca zai yi ma yau Allah ya ɗauke ran shugaban ƙasa, amma ba shi ke da rai ba, Allah ne.
Ta tabbata da ku za a yi amfani wajen sake ruɗa arewa.
Wani abu da ma tun kafin amfani da mu muke yi.
Ruɗa arewa.
Na ce da kai tun kafin ma a yi amfani da mu muka yi. Zuwa aka yi aka zuba kuri'a, tun da na san ɗan takarar da ya zo ba kishin arewa ce da shi ba, ba zo yake yi ya taimake mu ba. Na tsaya zaɓe na muka samu kuri'a 36,000, ina alfahari da ita. Constituency ɗin Kwankwaso inda yake takara, inda yake da gwamna. A da jai me za ka ba dole ka fito ka bugi ƙirji ba ka ji daɗi. In ka taho ma local government ɗin kawai ta Madobi local government 12 na samu. Ba gori na kiyawa yanzu ba, sauran guraren ka je ka duba kuda su 8,000 ce 9.
Kamar wannan guri za ka bada misali?
Suna da yawa.
Wato dai matsayar da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya hau kai cewar duk wanda yake da kwaɗayin tsayawa takara ta shugaban ƙasa a nan gaba ya jingine zuwa shekarar 2031 kenan, kai ma kana kanta?
Ba za a faɗa ba, amma su Shi ai Akume ai ma'aikacin shi ya samu mukami ne, ya ga an ban mukami ne.
Ba kai kan waje ba.
To amma kake cewa Tinubu ya ci zaɓe.
In Allah ya Ai haƙuri, idan Dr.
Amma daina ma wani wahalar da
Abdullahi Umar Ganduje ya kira mu taro sanda ya zo abin gidauniyarsa, bayan ya zo abin gidauniyarsa ya kira mu taro, Yake cewa a ci gaba da yin haƙuri, kuma idan ka yi haƙuri sai Allah ya kawo maka mafita. Mu abin da ya sa muke yin haƙuri a kullum, baka san ta inda mafitarka za ta zo ba. Burinmu da fatanmu duk wata mafita idan ta zo mu taimaki.
A batun hatsaniya hargitsan matsalolin siyasa Kano kuwa, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce dan Allah idan za a ɗora laifi to a tabbata an cire sunan Baba Ganduje Khadimul Islam wal Muslimina, domin dai babu ruwansa. Kwankwaso ne uwar gami na gamin Gambiza na duk wata manakisa da tada guguwa da hayakin rigimar siyasa a jihar Kano, wanda ya ce ba shakka Baba Ganduje mutum ne mai maslaha da son a zauna lafiya, amma Kwankwaso ne yake ki.
Ni a wannan ɓangare ina da nawa ra'ayi. Akwai mutane daban-daban daga cikin jam'iyya tamu da ba ta ba, irin su kore 'yan gwagwarmaya, sun faɗa sun ce su ne matsala, amma ni nawa kuma fahimtar ba Ganduje ne matsalar Kano ba.
Waye matsalar Kano?
Kwankwaso.
A wajen Musa Ilyasu?
A wajen kowa ma.
Ina dalilai?
Ai Dalili na shine akwai lokacin da kanan Kwankwaso in mutu, uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce, "Musa, ina za mu je ta'aziyya?" Na ce iyayen Kwankwaso mata, kishiyoyin babarsa da hakimi duk suna Kwankwaso, sannan ma oke da hakimi suna Kwankwaso da su Garba, mu tafi can mu je mu yi ta'aziyya. Ko muka je aka yi ta'aziyya. A mota muna tafiya sai muka sake ba Ganduje shawara, aka ce ai Kwankwaso ma ya zo yana gari, mu je gidansa a je a yi ta'aziyya. Ko muka je aka yi ta'aziyya, saboda shi Ganduje duk abin da ake so a kawo na maslaha yana yadda da shawarar ta inda za a zauna lafiya. Muka tafi aka yi ta yaɗawa ma ana cewa an haɗe da Ganduje da Kwankwaso, duk an yi wannan abin a social media. Amma abin takaici, mutuwa fa aka yi haka ta hakimi, baya Dubai, baya nan, ina Dubai, ya tura Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dama ni da aka yi mutuwa, tun da babanmu ne, mun je asibiti kashe gari ya rasu. Muna gidan Kwankwaso tun ƙarfe 12 sai da aka yi sallar jana'iza da mu ta gawa muka fito. Kuma isa ke tura delegation a ƙarƙashin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, baya nan, dan ai gaisuwa ta mahaifin Kwankwaso. Ganduje ne yi saboda mu'amala. Sannan sai aka yi mutuwa kwanan nan ta babar matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Professor Hafsat Ganduje. Kaga uwar matarka uwarka uwa ce. Duk mutanen Kano an zo, amma abin takaici Kwankwasa ina gari, ina Kano, ina Abuja. Maimakon ma da mutanen suka je suka tunkare shi a je a yi gaisuwa, ce kai kuje niki yi.
Amma akwai wakilci da ya turo ba?
Ba wakilci da ya turo.
Sagagi ya je a lokacin.
Allah ba Ba wakili bane ba, abin da ya kai.
Wakilin wato?
Sagagi, chief of staff Femi, delegation na gwamnatin tarayya ni aka tura. Muka je airport muka taro su Femi, za su je su yi wa da wasu ministoci, za a yi wa Kashin Shatima su kasa tara su, sannan za a yi wa Ganduje. By protocol, idan wakilan gwamnatin tarayya za su zo sai an je Gamma House. Muna wasa da dariya da shi, ya ce zo mu je Gamma House domin zan rako su nan gidan. Saboda haka ba zuwa yayi ba, waki kawai aiki ne na gwamnati kawo Kawu Sumaila an Kwankwasiya ne ba?
Kawu Sumaila fa da shi aka jana'iza. Lokacin tana daɗi ai.
Ba ta daɗi ai. Tun da aka ci zaɓe da Kawu Sumaila da su Ƙofa da su Kabira Alasan da duk waɗannan mutanen da suka fita, su sani ma dai ba ɗakin gini, duk aka ja layi da su, ba a komai da su. Kuma kawun nan ya fito a gidan rediyo, Kabira Alasan ya fito a gidan rediyo ya gaya muku, ya ce sai da aka zo a shari'a ta appeal da aka zo Supreme, sannan aka ce ina jarumi, ina waye. Kwankwaso ke buga mawa a ƙarfe 4 da cuku-cukun da suka yi da su Kawu Sumaila, an fara jin labari gaskiyar lamarin za ta sake fitowa. Na ce nan ma wani bom ne zai sake fashewa, za a ji suwaye suka kulla.
To amma honorable, wannan zai zamo hujjar da zaka ce Kwankwaso ne kaɗai matsalar ka
Ita ce hujja. Kwarai kuwa. Ita ce, ita ce shine matsala.
Waccan gaisuwar da Ɗanka Mustapha.
Amma abin da nake buƙata da Allah a saurara. A saurara.
Ya je gidan Ganduje ya mai gaisuwa.
Abin da yasa nake gaya ma wannan Mustapha.
Dan gidan Kwankwaso.
Ije ina ba?
Ya je gidan Mila wannan ɗin ne gun yayi.
A bai yi ba.
Baka dai tashi ba.
A abin da kake so ka faɗa, wanda ni in ana so a sulhunta, ai ƴaƴa ma suna kawo sulhu. Abdulaziz yana zuwa gurin Ganduje, ko bikin nan da aka yi yaji. Kuma ni da ake gani na ina da zafi, wallahi idan Kwankwaso zai yarda da shawara su daidaita da shi da Ganduje, ai ba matsala ta bane. Idan aka gama wannan tenuwar, muka karɓi gwamnati a APC, wanda ya zama gwamna ya gama tenuwarsa guda biyu.
Waye zai zama gwamna APC?
A ai ba a zo kai ba tukuna, sai an gama wannan Ai za a yi, ai mu iyaye ne, za mu haɗu gaba ɗaya kuma za a fitar, jam'iyya za ta fitar, kuma za mu yi biyayya.
Ba ka da ɗan takara zuwa yanzu?
Idan aka gama, kowaye ya zama gwamnansa shekara 8, aka yi kuma wancan sulhu da Kwankwaso da Ganduje, to abin da ya kamata kuma a yi, ni Musa Iliyasu Kwankwaso ni zan ba da shawara matsayina na dattijo a lokacin, ni ma na kai 65, sai in ce a ɗauko Abba Ganduje a bashi gwamna, a ɗauko Mustapha Dan Kwankwaso da Kano Santaral a bashi mataimakin gwamna.
Za ku bi su kuma?
Kwarai kuwa, ai dama yaya suna haɗa zumunci ai.
Ku bu iyaye, ku bu 'ya'ya.
Ni nake gaya maka ne matsala ta. Saboda haka wayanda suke ganin Ganduje ne matsala, to shi Ganduje ƙofarsa a buɗe take a taimaka al'umma.
Daga bakin Musa Ilyasu.
Daga bakin kowa ma.
Amma bai fito da kansa ya faɗa.
Alhaji, ga hujja, duk wanda yake da hankali, mutuwa fa ake magana, ba wani abu na ɗaurin aure ko suna ba.
Ai an ce wai kwanto ne irin na Ganduje.
Da Allah ka daina.
saboda Likiman da ya
Shi ma ya likiman ya tuna cewar in yana cewa Ganduje shekara 70 da wani abu ya tsufa, yau Kwankwaso ya wura shekara 1 ya cika 70, shi ma ya tsufa, ta riga ta tafi. Saboda haka ni in aka yi wannan sulhu zan fi jin daɗi.